Dubban ƙungiyoyi kenan wanda suke kai wa Sanata Rufai Sani Hanga, wato ɗan takarar jam'iyyar NPP a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar NPP a jihar Kano, wanda Sanata Rufai Sani Hanga sananne ne a jihar Kano a Najeriya, wanda ke takarar sanata a wannan lokaci. Ga dai kaɗan daga cikin yadda taron ya gudana a Pass TV.
Da farko zan fare maka godiya na ta'aziyya da ka tura mutanenka suka je suka yi wa Alhaji Salisu Masu. Kuma ina mai tabbatar maka mutanen Fagge Local Government suna tare da kai 100%, domin Alhaji Salisu Masu babban mutum ne, kuma mutum ne wanda in ya ce yana yi yana yi, in ya ce kuma baya yi to baya yi. Wato kala ku ne da kai da Madugu da Alhaji Salisu Masu. Da yadda Ubangiji ina mai ƙara tabbatar maka Fagge Local Government muna tare da kai 100%.
Kano Central. Kano Central. Allah ya ba mu nasara. A mai girma sanatan mu, dan ba za mu ce dan takara ba, dan mu insha Allah muna sa ran kai ne sanatan mu na wannan Kano Central insha Allah. Mai girma ciyaman na wannan ƙungiya Sharu Babangida, mai girma ciyaman na mazaɓar Bacirawa na PDP mai kayan marmari Umar Abdullahi Sambajo, da mai girma jagoran mu a ƙaramar hukumar Fagge mai girma Alhaji Ishaq Rijiyar Lemo, da sauran ba'arin yan uwa ba za mu tsakaita ba saboda an ba mu lokacin kankani, da ciyaman na ƙungiyar direbobi muna muku barka da zuwa wannan guri baki ɗaya. Muna muku sallama kuma irin ta addinin musulunci. A ba zan tsawaita ba saboda mun ga mutane da yawa, kuma mun san sanata yanda yake jagoranci wajen wannan tafiya tamu ta oga. Mun san cewar su suke gudanar da tsare-tsaren da suke tafiya a wannan tafiya. Muna masa addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, kuma Allah ya bashi
fata. Mai girma distinguished senator ya zama na kar mi yi wani abu da bai daɗi ba ba a kira mu an mana faɗa ba, kar mi yi wani abu yayi daɗi ba a kira mu an mana godiya ba. Yanda za ka riƙe ‘yarka ta cikinka, kai kula da ita wurin tarbiyya, aurar da ita, zamanta a gidan miji har zuwa rayuwa ta zo ƙarshe ko ta to haka wannan ƙungiya mu mun baka ita.
Kamar yadda na faɗa a baya, ba wani sabon abu da mun faɗa a siyasa. Duk abin da aka faɗa daga bakin ku muke jin sa, dama can kuke koya mana ku muke yi. Sannan ana maganar siyasa, ni dai arewacin Najeriya ban san wani mutum da ya iya harkar siyasa, ya iya jam'iyya irin ka ba, ba ganin ido ba. Wannan kowa ya san wannan. A ɗauko jam'iyya sabuwa full, a rubuta ta, a mata komai har sai ta kai inda ake so ta kai. To wannan duk wanda ya gani a gunku ya gani. Saboda haka muna addu'ar wannan kujera da ake nema Allah ya tabbatar da ita, kuma an Allah ya baku, Allah ya riko da hannayenku, Allah ya muku jangora.
Ubangiji Allah ya kai mu 2023, ya kai mu me ran da marka ka Abuja a rantsar da kai. Wassalamu alaikum.
Wannan shine bayani.
Duk jam'iyyun da suke kwararatu a ƙasa suke manganin su, wallahi tallahi na yanar rantsuwan nan ba zan yi kafara ba, ba wanda take fita a sauran jihohi har na kuɗin a san cewa jama'a sun karɓa kamar mu. Inda duk muka fita za ka ga wato yadda ake runguma jama'a suke fitowa da shauƙi. Tunda kwankwasiyar nan yi ake ba don ko kwabo ba, don ra'ayi da aƙida, don fatan Allah gobe ya kawo canjin da kowa zai ji daɗi. Za ka ga duk abin da ake na kwankwasiya cewa za ana kaza, za a yi kaza, ana gayyata kaza, wani ma ba a gayyar, labari za a ji kafin ka ce wannan waje ya cika ya ɗinke. Masu ɗaukan kuɗin al'umma su ce kowace maza ba a ɗauko mota kaza, mutane kaza, za ga an ɗauko motocin ɗaruruwa, sai ga an zo motoci sun fi mutane yawa. Za a ɗauko motocin tun da kuɗin al'umma ne, za a kawo hidda su a titi, amma ba mutanen. Mu kuma za a faɗa ko ba a faɗa ba, za ga mutanen sun zo ba motocin. Yanzu kamar lokacin da muka buɗe ofis ɗin na sharaɗa na yaƙin neman zaɓe, kafin in fito daga ofis ɗin da motata, kafin in fito na fi awa 1.5. Sannan da to a motar muna tafiya hawainiya.
Ko wahainiya, duk abin da mutum yake so ya kira ta. Muna tafiyan nan har ƙofa da a gundi, mutane ne a ƙasa sun cika titin gabar da yamma, kudu da arewa. Ana tafiya, muka kwana, muka to har ƙofar Nasara, mutane a ƙasa, aka je aka cika wajen nan. Sannan in ka hau bene ka leƙa, za ga lokacin da na farko dai an ce zai zo Kano. Saboda haka tun daga kwanan ɗan gora har zuwa Tamburawa mutane ne da motoci, har zuwa Na'iba an zo taro. Shi kuma sai ɗauki hanya da kwan ɗan gora biyo ta Madobi. To kafin ka ce wannan hanyar Madobin ta cika har ofis ɗin, sannan wa'ancan sun to ta ɗinke su hannan Kano ta tsaya tak. Kuma wannan kawai faɗa aka yi za buɗe ofis, ba wanda aka ba ko ba aka ce gashi, sai balantiya, sai balantiya, kamar yadda muka yi lokacin PRP muke yi, jam'iyya ta aƙida ta Allah da Annabi, wanda ita ce wannan. To lokacin PRP in za a yi taro, cewa za a yi taro misali a Ƙaraye, ba mai ba ko kobo, ba mai ɗaukar mota ba wani. Su kansu direbobi da motocin haya sai su zo ƙofar gidan ma Alaminu su fakin, ana Ƙaraye, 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 ya kowa ya zo ya ɗauko naira kuɗinsa, naira biyunsa, naira 1 ko 5 ɗinsa ya bayar ya shiga. Kowa shi da kawo kuɗinsa ya shiga motar nan. Haka za a cika motoci a tafi, ba mai ba ko kobo. Kayan da su a zo da ajiyun suna zuba kuɗi suna shiga motar su tafi. Haka aka dinga wannan siyasar, haka ake yin ta yanzu. To a insha Allah kuma a gamar maganar kwamitoci, to kun an ce kaya tsinke a gindin kaba. Da yawancin daraktoci na suna nan, hannuran darakta ne, ga chairman, ga daraktoci ne na kwamitocin nan da za a aiki sun ji, kuma tun daga Nura sun gani. Saboda haka na tabbata za a samu mutanen da za a zuba a ciki, tun da na tabbata an ba ku takarda ku ba da attendance ko da waya da number waya. To musamman ma 'yan media, yan media ɗinnan muna da 'yan media, amma muna su daga in an jima mu fara ganin aikin 'yan media ɗin kuɗin su ma haɗe gaba ɗaya a ci gaba, su harbo mana 'yan majalisar ku, mu harba musu, mu ma su ga duniya kowa ya gani. Tunda duk wannan abu Allah ɗaya muke bautawa. Jam'iyya ce ta NNPP, jam'iyya ce ta gaba ɗaya daga sama har ƙas. Kwankwasiya muke yi, fatanmu Allah ya ba mu nasara. Tunda abin da ya sa kuka shekara sama da 10 kuna ta ibada, kuna yin addu'a akan a samu nasara, wannan kishi ne na al'umma su amfana a ci gaba. Tunda duk abin da kuke nan ba wanda ku za ku ce ku ba mu kwabo. Duk wannan buri ne na Allah ya kawo canjin da za a samu rahamaniya, mutane su samu kwanciyar hankali, 'yan makaranta su samu ilimi, su samu aikin yi, jama'a su samu jari, a samu zaman lafiya, a samu kwanciyar hankali, a samu ƙaruwar arziki, a samu abubuwan da ya kamata a ce muna cikin annashuwa. To kaga wannan abu ne kuke dan Allah, kuma insha Allahu Allah yana duban mu. Ana nan a hankali a hankali, in aka yi haƙuri, duk abin da ka sa a gaba kana roƙon Allah, kai haƙuri, to nan gaba insha Allah za ka yi nasara.
Mu matso mu zo kusa. Ni dai na amsa kira ga waƙar da na yi masa. Ban Laila ɗan sanata amsa ce a kurkusa. Kusa shi za mu riƙa ya mulkin mu 'yan ƙasa.